Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin So don Rayuwa, kashi na 15. Wallahi baki isa ba Jidda, baki isa na haukace ni kaɗai ba, ke ce kika fara jana wurin boka, don haka tare za mu haukace. Ta yi maganar tana buga wani uban ihun da ya sanya kowa toshe kunnuwansa da ke falon. Samir da Bluetooth ke kunnensa yana saurin fisgewa yayar. Daidai da kuma lokacin da ya sake jiyo ihun Lina daga ɓangaren Um nashi. A hanzarce yake taka stairs ɗin, ya sako falon ƙasan daidai fitowar Um daga kicin. Gaba ɗaya idanunsa ya sauka akan Lina da ke tsaye tsakiyar falon, ga Jidda mahaifiyarta na ƙoƙarin jan hannunta ta ƙarfin tsiya. Jidda! Um ta faɗa da mamaki tana mai takawa a hankali domin isa wurin da suke. Shi kuwa Samir tsaye yayi, sai ma harɗe hannu da ya a ƙirji yana jira ya ga abin da zai faru. Dan shi kama wannan tsohuwar matar Uncle Marafa ɗin ba kallon wata cikakkiyar mai hankali yake mata ba, sannan a ganinsa ba ta kai matsayin ya kula ta ba. Juyowa Jidda mahaifiyar Yalina ɗin ta wani yi, tana yi ma Um wani duba irin na tsana da hassada. Ta ce, sannu algunguma, dama jiran fitowarki nake yi, ashe dama duk tsawon shekarun nan ke ce Marafa ya bawa riƙon ‘'yata saboda ya latsa ni? Um da ba za ta jure tsayawa jin shirmen da ke fitowa daga bakin Jidda ba, ta katse ta tana mai ɗaga mata hannu. Da faɗin, ke Jidda, dakata, yanzu ba irin da ba ne da za ki tare ni ki faɗa min duk abin da kika ga dama. Daɗi da ƙari nan fada na kika zo, so ki bi ni a hankali. Tun kafin na saka a gyara miki zama, sannan da kike maganar ‘'yar Lina, ai wannan a bayyane yake cewa ke baki cancanci zama uwa ba, shi yasa kina haihuwarta aka kawo ta inda ya dace. Yanzu ga kinan ai kuma gata, ba zan yi miki shamaki tsakaninku ba, sannan ba zan bari ki yi ƙoƙarin tafiya da ita ta ƙarfi ba, saboda haka ki cika ta tun kafin na ɗauki mataki. Um ta yi maganar cikin kakkausar lafazi. Shi kam Samir waya ya kara a kunne ya hau balbala ma securities na gidan ruwan bala'i. Akan wani shegen dalilin ne ya saka suka bari har stranger ta shigo musu gida, take ba su umarni da su shigo su yi gaggawar fita da ita. Duk da Jidda ta ji kalaman Um sun ratsa ta, domin ta san bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne, amma ta faske, dama an ce da hauka ake naɗe tabarmar kunya. Sai ta ɗaura hannu bibbiyu a ka. Faɗi take, ni kam na shiga uku, Marafa ya ja min tozarci, ya rasa inda zai kawo ‘'yata ta girma sai hannun ƙawar maƙiyata, kuma sannan gashi ana so a ci min mutunci. Fyace majina ta yi, sannan ta ci gaba da faɗin, sai dai wallahi ba za ta saɓu ba, yau ko sama da ƙasa za ta haɗe ne, ba mai hana ni tafiya da ‘'yata, tunda ba wata ƙatuwar bace ta tsuguna ta haifar min ita. Ta yi maganar tana ƙara kai hannu domin ta fisgo Lina da gaba ɗaya jikinta babu inda baya rawa, saboda ita har ga Allah ta tsanyi tashin hankali ko yaya yake. Da sauri ta janye hannunta, tana bin matar da take kiran kanta da sunan mahaifiya a gare ta da wani irin duba. Kafin cikin ƙwarin gwiwa da jin tsanar halin matar na taso mata, ta buɗe bakinta ta ce, ni ba inda zan je tare da ke, ina nan tare da Um ɗita, kuma ita na sani a matsayin uwa, bayan ita ba wata mahaifiya da nake da ita a duniya. Ke iyaka ɗaukar ciki da haihuwa ta kika yi, amma baki san komai a kaina ba, shine saboda son zuciya yanzu kike ƙoƙarin ki ɗauke ni daga cikin ahalina, ki kai ni wurin da ban san kowa ba, kuma baki yo ta lallama ba. Don haka yake daɗa tabbatar min da tabbas akwai abin da mahaifina ya hanga, shi yasa kina haihuwa ta yayi saurin raba ni da ke. Tamkar ruwan dalma, haka maganganun Yalina suke saukar ma Jidda, tana jin baƙin ciki da takaici, amma tsabagen ƙifaɗi irin nata yasa ta ki kwantar da kai ta bi su ta lallama, bare ma Yalina ɗin ta ga girmanta ta kuma kula ta. Maimakon haka sai masifa da tashin hankali da take yi, faɗi kuma take ba za ta bar gidan ba sai da ‘'yarta, kuma tsakaninta da Marafa Allah ya isa ne. Ita kuma Um ta jira ta gani, hukuma ce za ta raba tsakaninsu. Haka dai lokaci guda ta wani mugun birkice musu, kamar wata zararriya. Ganin abin nata ba na ƙarewa ba ne, ya sa Samir bawa guard ɗin umarnin fitar da ita. Haka tana ji tana ganin securities ɗin suka yi waje da ita. A mugun fusace ta shiga motar da ta zo da ita gidan da mummunar mugun nufi a ranta. Domin ta raya za ta haƙura wannan karon za kuma ta koma Najeriya. Sai dai ba wai ta haƙuran ba ne, a'a, za ta je ne ta yi shirinta ta kuma dawowa, domin ko ta halin ƙaƙa sai ta karɓi ‘yarta. Ita kuma Um ta jira ta gani, ta yi alkawarin sai ta ɗaiɗaita rayuwarta gaba ɗaya. Da wannan mummunar ƙudurin a daren ranar ta koma Najeriya, domin ta je ta yi shirin tozartawa da wulaƙanta rayuwar Um kamar yadda ta ƙudurta, sannan ta ɗauko ‘yarta. A lokacin ne shi kuma Marafa za ta dawo kansa.
Domin ta yi alkawarin da Yelina za ta yi amfani har sai ta saka ya yi da na sanin abin da ya aikata mata, don ita ba a mata laifi a wanye lafiya. Kowaye bashi ya ci, kuma ta san sai ta ɗauki fansa. Zazzaɓi ne sosai ya rufe Yelina a ranar, sakamakon damuwa da ta ɗaura wa kanta na abin da matar da take kiran kanta da sunan mahaifiyarta ta zo ta aikata. Shi yasa ta kasa samun sukuni, ta kuma saka abin a ranta. Zuwa dare kuma zazzafan zazzaɓi ya rufe ta. Da hakan yasa ba shiri Um ta kwashe ta zuwa asibiti, domin jikin nata ya ƙi kan gado. Sosai Um ta yi takaicin abin da Jidda ta aikata, domin ta san shine sillar shigar Yelina mummunar halin da ta faɗa. Ta kuma tausaya wa Yelina, yarinya mai faran-faran da son mutane, ba ruwanta, sai dai bata yi dace da uwa ta gari ba. Nigeria, sosai Isha take ganin kulawa da tarairaya na ban mamaki a wurin waɗannan mutane da ta waye gari suka kasance ahali a gare ta, dangin mahaifinta ta ko ta ina, so da ƙauna da kuma tarin kulawa ake nuna mata. Tuni ita ma ta saki jiki, ta kuma riƙe su ƙam, tana kuma ƙaunar su, musamman ma kakarta Hajiya, wato mahaifiyar daɗin Samir da kuma daɗin Isha ɗin. Abin da ya tsaya ma Isha shine bai wuce mamaki na ganin da ganinta da wancan matar da aka ambata da tsohuwar matar daɗin Samir ta yi mata ba, da kuma kalaman da ta yi. Sai abubuwa marasa kai da ta ci gaba da yi, domin daga ƙarshe ma da ta addabi kowa, sai rufe ta aka yi a ɗaki domin hauka ne zuriyan take yi. Gaba ɗaya yaran nata sun shiga damuwa na ganin halin da ta faɗa sanadin biye wa son zuciya, har hakan ya so ya shafi Isha. Domin da fari ƙin kula ta suka yi, har sai da Daɗi Marafa da kuma daɗin su Samir suka yi musu lilis da faɗa da kuma nasiha, sannan suka ƙara yi musu tuni akan mugayen halayyar mahaifiyar nasu, suka kuma nusar da su ita Isha ba ta da laifin komai a haukacewar mahaifiyarsu, domin kowa abin da ya shuka shi yake girba. To ita abin da ta shuka kenan, kuma yanzu ma ta fara girba. Hakan ne sa suka ɗan sauko suke kula Isha, ita kuma da yake ba riƙo ne da ita ba, dama kuma bata saka komai a ranta ba, sai ta riƙe su hannu bibbiyu. Ga gefe guda kuma wata kalar zazzafan soyayya na bugawa a mujalla suke kwasa, ita da gogon nata Samir. Tuni Isha ta manta da babin wani Latif ko Umar ko ma uban gayya Fawas ta wannan ɓangaren. Domin ita kam a yanzu ta haɗu da Destiny One ɗinta. Kwanakin Isha 2 a Lagos, kuma tsawon lokacin bata kira su ma sun gaisa ba. Dalilin ba ta so su san tana Najeriya. Ta fi so ta yi musu bazata, kuma yau ne suka gama shirin su tsaf na zuwa Abuja domin tunkarar ahalin ma da tarin abubuwan da ke tafi da su. Isha tana makale da dadinta ko a jirgi har zuwa lokacin da jirgin su ya landing a garin Abuja. Su huɗu ne masu tafiyar, ita sai dadinta da kuma Alhaji Utman Kampalas, mahaifinsu Samir, sai kuma dattijuwa Hajiya kakar Isha ɗin, wato mahaifiyar waɗannan zaratan maza, Muhammad Marafa da kuma Utman Kampalas. Kai tsaye motocin alfarma ne guda shida jere ras suka ɗauke su daga airport, ba su zarce ko ina ba sai Jeddis Mansion, sai dai zuciyoyinsu cike suke da tarin fargaba na irin tarbar da za su samu, musamman ma Marafa da ya san bai samu tarba mai kyau ba a wancan zuwan nashi, sai ma tashin hankali da raunin zuciya da hakan ya haifar masa. Sai dai duk da haka yanzu da ɗan ƙwarin gwiwarsa yake tafe, musamman ma idan ya juya ya ga shalelen nasa Isha. Ita kam Isha a nata ɓangaren, duk da ita ma tana jin ɗan faɗuwar gaba, domin bata san wani tarba mahaifin nata da danginsa za su samu wurin mahaɗinta da su mahajjadda ba. Duk da gefe guda na zuciyarta tarin tambayoyi ne cunkushe na abubuwa da yawa, daga ciki kuwa har da babban abin da yake ci mata tuwo a ƙwarya, wato ainihin labari akan rayuwar mahaɗinta da dadinta. Tana so ta san inda aka haihu a ragaya. Tabbas tana da buƙatar sanin ainihin gaskiyar komai, domin tana gani a yanzu ta kai munzalin da ya kamata ta san komai ɗin. Shi yasa take mugun zumuɗin ta ganta ga ta ga mahaɗinta, domin so take komai ya fita daga bakinta. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da motocin suka ratsa babban gate na Jeddis Mansion, sai kuma ta lumshe idanunta, tana jin kanta cikin wani irin matsanancin farin ciki. Sai yanzu ta fara tabbatar da ta yi kewar mahaɗinta makura, ga kuma aminiyarta Iman. Duk abin da Isha take yi daurewa kawai take, domin tun ranar da ta sa kafa ta bar Najeriya ba ta ƙara ji daga Iman ba, kuma ko da ta kira layinta baya shiga. Ta rasa yadda za ta yi gaba ɗaya, tana cikin damuwa, musamman ma lokacin da suka yi waya da mahaɗinta, ta tabbatar mata da ita ma ba ta sake ji daga Iman ɗin ba tun wancan ranar. Darling, tunanin me kike ne haka? Muryar dadinta ta jiyo, ya sa ta buɗe idanuwanta a hankali. Murmushi ta sakar masa tana fitowa daga motar, ta damƙe hannunsa cikin nata. Ta ce, "Abubuwa da yawa, daɗi na." Murmushi ya sakar mata, ya ce, "Mu je ko?" Tafiya suka fara cikin burgewa.
Isha a tsakiyar iyayen nata da kakarta suka nufa ciki har zuwa lokacin da ta sanya kafarta cikin katafaren falon na Jeddis Mansion ɗin. Tana mai furta kalaman sallama akan labbanta. Idanunta kuma bai sauka a ko'ina ba, sai kan Maha da ke saukowa daga matattakalan bene, da alama daga ɓangaren Mahajud da take. Kamar an ce ta ɗaga idanunta ta kalli hanyar shigowa. Take kuwa idanun nata suka yi mata kyakkyawan gani, tsayawa ta yi cak da tafiyar da take yi. Kafin a hankali ta kai hannu ta mirza idanunta, wai don ta tabbatar da abin da idanun nata ke gani. Ganin dai still ba gizo ba ne, Isha shalelenta take hangowa tafi hannunta cikin na mutanen da ko a mafarki ta tabbata Isha bata san su ba. Babu abin da ya fi jefa ta cikin tashin hankali sama da ganin yadda Isha take sakar mata murmushi. Cikin rawar muryar ta buɗe bakinta da ƙyar, ta lalubo kalaman a harshenta. Ta furta, "Shalele, ke ce nake gani?" Maha ta yi maganar tana pointing hannunta setin da Isha take, cikin rashin yarda da abin da idanunta ke gani, da kuma saƙe-saƙen da zuciyarta ke yi mata. Ni ce dai Isha suwitinki mama ta, ko dai baki gane ni ba ne, ko kuma ba zatar da na yi miki ne yasa kika rasa da kalaman da zaki fara? Cewar Isha lokacin da ta saki hannun daɗin nata tare da ƙarisawa ta rungumo maman nata. A tare suka saki ajiyar zuciya cike da kewar juna. Mama da ta yi matuƙar ƙoƙari wurin danne abin da yake taso mata, ta buɗe baki za ta yi magana. Muryar Mahajud da ta biyo bayanta ta katse mata hanzari ta hanyar tsinkayarta tana faɗin, "Ikon Allah sai kallo, menene nake gani haka? Ke Isha, a ina kika samo waɗannan mutanen? Kuma bayan a iya sanyi na Egypt kika tafi. To ko dai ita ƙawar uwar taki ce ta ci amanar mu ta danƙa ki hannun waɗannan mutanen ba tare da izinin mu ba?" Gaba ɗaya juyawa suka yi suna sauke idanunsu akan Majodda da ta yi ɗare-ɗare a tsakiyar benen, ta ɗaura hannu ɗaya akan ƙarfen bene, yayin da ɗaya hannun ta riƙe haɓa kuma take wannan kalaman cikin mamaki tana raba idanunta tsakaninsu. Cike da rashin jin daɗin kalaman da ke fitowa daga bakin kakar nata, Isha ta duba Majoddan ɗin cikin marairaicewa ta ce, "Haba mana Majodda, ya kike faɗin irin haka ne wai? Ai kya tarba baƙin da nake tare da su kafin komai ma ya biyo baya." "Rufe mini baki shashashar banza, ai baƙin arziki ake tarba. Ke ɗin ma me kika sani? Baki san komai ba dangane da tarin kuncin da muka shiga sanadin waɗannan ɗin da kike kira da baƙi." Mahajjar da ta faɗa cikin masifa, dan da alama da Ishan ma tana kusa da ita, to fa za ta iya kai mata hannu ta make ta. Diddire kafa Isha ta fara tare da saka kukan shagwaba, ta kamo hannun mamanta, tana faɗin, "Mama, please mana ki lallashi Mahajjar da mana kin ji?" Ajiyar zuciya maman ta sauke, tana gyaɗa kai, sannan ta mayar da dubanta kan Majodda cikin sanyin murya ta furta, "Dan Allah Majodda, ba dan su ba ki haƙuri ki lallashi zuciyarki, mu yi musu tarba mai kyau. Kin ga dai wannan karon Marafa ba shi kaɗai ya zo ba." Majodda ita kanta ta gaji da yadda abubuwan suke tafiya a haka. Tana so ya kasance an waye gari ba wata sauran rashin fahimta ko ƙiyayyar juna tsakanin ahalinta da ahalin Marafa. Ba dan komai ba, sai dan Isha da ke tsakani. Kuma duk abin da take yi kawai tana yi a matsayin tana tauna tsakuwa ko dan aya ta ji tsoro shine kawai. Ba yabo ba fallasa kam wannan karon suka yi masu Marafa da daɗin su Samir tarba ta karamci, kafin daga bisani bayan sun ƙara ba da haƙuri sosai akan abin da ya faru, akan a yayyafi juna, sannan ne suka sanar da babbar magana mai tarin muhimmanci da ke tafe da su. Kwata-kwata mama da Majudda da ma sauran 'ya'yan Majudda ɗin maza, wato yayyen mama, ba su yi tunanin wannan babbar maganar ba ne ke tafe da su, wato ta nema wa Samir auren Isha, bayan sun tabbatar musu da yaransu ne suka haɗa kansu suke ƙaunar junansu. Tabbas mama ta gane Samir shine dai wannan Dr. Samir shahararren likita da ba dan shi ba da tuni watakila ma ta rasa ɗiyar nata Isha. Fatan alkhairi kawai ta yi ma lamarin, domin ba ta jin akwai wani abu da za ta yi da ya wuce haka. Kuma daɗi da ƙari ko ba komai, ai shi Samir ɗin ɗa ne a wurin babbar aminiyarta wato Um. Ita kan ma da ta ɓangaren ta lamarin ba ƙaramin bugun ta yayi ba, musamman ma da aka kira Isha gaban kowa ana tambayar ta. Take kuma ta tabbatar musu da tana son Yamir. Kwarai da gaske ma Judda ta so a ce Isha ta auri ɗaya daga cikin jikokinta, ko dan zumuncin dangin nata ya ƙara ƙarfi. Sai dai da ta nutsu ta yi tunani, sai ta gano hakan ma shine mafi alkhairi ga Ishan insha Allah. Domin ta san ahalin Marafa ba za su taɓa cutar da Isha ba ko kaɗan da take jininsu. Haka zalika shi saurayin nata da suke tare mahaifiyarsa ko mahaifinsa duk ƙaunar Ishan suke. Wannan shi ya ƙara kwantar mata da hankali, domin ta san kaf cikin zaratan samarin jikokin nata wato Latif, Umar, sai kuma Fawas. Kowanne Isha ta aura a cikinsu sai ta fuskanci ƙalubale. Duk da dama kowane aure yana da nasa ƙalubalen. Daga ƙarshe dai su Daɗi Marafa sun juya zuwa Lagos a yammacin ranar.
Duk da ba su samu wata gamsasshiyar magana ba daga bakin su Majidda, illa iyaka ita Majidda ɗin ta ce suna so a ɗan ba su lokaci kafin su yanke hukunci. Da haka dai zaman nasu ya ƙare. Kwanaki 5 da suka biyo baya, sam Isha ta kasa gane kan Majidda. Wani lokacin sai ta ga kamar fushi take yi da ita, wasu lokutan kuma kamar ta sako abin nata dai gashi nan dai sai ido. Daɗinta ma ta ɓangaren mahaifiyarta ba ta ga wani canji ba, hakan ya sa ta yi ma mamar nata maganar tana so ta sanar da ita labarinta da Daɗi Marafa tun daga farko. Sai dai Isha ta lura sai kauce-kauce maman take mata, kamar dai ba ta so ta faɗa. Hakan ya sa ta ɗan bar zancen ba tare da ta haƙura ba. Ranar da Isha ta cika sati guda da dawowa ne kuma, Majidda ta kira Marafa take sanar da shi akan ta amince Isha ta aure Samir, kuma su fara shirye-shirye domin ba ta so a ja lamarin. Sai dai kafin nan tana so Samir ɗin ya dawo Jaddis Mansion da zama har na tsawon sati guda, saboda ta fahimci ko wane ne shi gaba ɗaya. A lokacin da Daɗi Marafa yake sanar da Samir da dadinsa yadda suka yi da Majidda, murmushi kawai suka yi suna ƙara tabbatar da cewa lallai Majidda ba da wasa take ba. Shi kuwa gogon a nashi ɓangaren, Allah kaɗai ya san irin farin cikin da ya shiga, domin ko ba komai ai opportunity aka bashi da zai dinga kallon suwitinsa a kusa da shi ba tare da ya sha wahala ba, kuma kafin ta zama mallakinsa. Ji yake tabbas idan ya ƙarisa Abuja, dole ma ya yi ma Majidda gwaggwaɓar kyauta. Da haka dai ya fara shirye-shiryen tafiya Abuja. Yau kam Isha zaune take cikin gadin na gidan, tana sanye cikin English wears riga top Taurus fari mai zane-zanen fulawa da launin ja da kore daga gefe jikin hannun rigar. Daga ƙasar rigar a ɗaure take, an yi style a wurin, sai kuma wando capri pants da ta saka mai launin pink, shi kuma ta matuƙar kyau. Long stretch black hair nata kuwa da ya sha gyara, ta ɗaura hula irin straw hat ɗin nan a kai. A hankali take ɗan bubbuga kafafunta da ke sanye cikin shoes open toe, yayin da take lumshe idanuwanta slowly tana kuma buɗe su cikin shauƙi. Hannunta riƙe da glass cup mai ɗauke da orange juice tana zuƙa a hankali. Earpiece ne maƙale a kunnenta, tana waya da gogon nata. Sai sakin murmushi take yi jin irin kalaman soyayya da ke fitowa daga bakinsa, yana kuma sanar da ita yadda ya yi kewarta, ita kuma tana sanar da shi irin begensa da take yi. Sun jima suna wayar kamar makar su rabu, sai dai suna dab da rabuwa ne yake sanar da ita gobe zai sauka a Abuja, cikin Jaddis Mansion ya yi sati guda kamar yadda Majidda ta buƙata. Gaba ɗaya suka yi dariya, don kuwa ta ƙosa ya zo ɗin, duk da ta san zuwan nasa ta wani ɓangaren ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin kuwa shi Latif gobe ne zai dawo daga tafiya ta dole da aka saka ya yi daga wurin aiki. Shi kan Umar tuntuni yana Lagos da matarsa, yana gabatar da wani project na kamfaninsu da ya kai shi, shi yasa shi da Latif ba su san wainar da ake toyawa ba. Shi kam uban gayyan Fawas yana gidan ake komai, kuma ta lura kamar ma wani fushi ya ɗauka da ita na rashin gaira balle dalili. Hakan yasa ita ma ta ɗauke sa da lamarinsa duk ta watsar. Sai da suka gama shan soyayyarsu, sannan bayan sun yi sallama cike da kewar juna ta miƙe tsaye tana sakin murmushi ita ɗaya, yayin da waƙar Auta Waziri mai taken kewa da ke tashi a earpiece ɗin yana ratsa kunnenta, yasa take ƙara jin ta dilmiya cikin kewar Yamir ɗin nata, tamkar ba yanzu suka gama waya ba. A hankali take takawa cikin nutsuwa har ta ƙarasa babban falon gida. Ita kam san bata lura da Fawas da ke wani hakimce saman tiri sita ba. Sauri sauri ta nufa benin da zai sada ta da sashen mahaifiyarta. Isha! A bazata ta ji saukar muryarsa cikin dodon kunninta, ya kwala mata kiran da sai da ya haddasa mata jin bugu a ƙirjin. Amma sai ta daure ta kuma matse, sannan ta faske ta ci gaba da taka matattakalan benen, ta yi kamar bata ji ba. Miƙewa tsaye idanunsa akan bayanta, ya sake furta, "Isha, I know that you heard me. Come back, we need to talk." Tsayawa ta yi, sai kuma ta jiyo tana kallonsa bayan ta cire earpiece ɗin kunnenta. Ta furta, "Ya Fawas, please ma yi koma wata magana ce zuwa wani lokacin, a yanzu bana cikin mood." Tana faɗan hakan bata tsaya sauraron abin da zai ƙara faɗa ba, ta yi saurin ƙarasa taka stairs ɗin. Da hanzari ta shige part ɗin mama, tana sauke ajiyar zuciya. "Lafiyarki kuwa kika shigo kamar wacce aka koro?" Mama da ta ɗago tana kallonta da mamaki ta faɗa. Ƙarasawa ta ta zauna cikin falon tana sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Ba komai mama, kawai dai ya Fawas ne yake son ɗaura min ciwon kai." "Yawwa mama, please and please ki sanar da ni mana a yanzu labarin ki ke da daɗi na, na san akwai zazzafar soyayya fa, kin ga sai na ɗauki course ba?" Isha dai ta dage sai ta ji labarin iyayenta daga wurin mahaifiyarta, ko mahaifiyarta ta za ta sanar da ita labarin? Ma dai ji mu gani. Mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda za a ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku.
Ina matuƙar godiya. Naku ne a ko da yaushe, Mutta Jalingo.